Yan uwa, kamar yadda kuke kallo, da muka gama haɗa wannan abin sai muka zo muka sa shi a Instagram ɗinmu kamar yadda kowa yake buƙata. Kaga yadda yake nunawa, zai kawo ma da salo mai kyau, zai sa ma sauti mai kyau, zai haɗa ma shi lafiyayyen haɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku Hamza Salisu. Wannan shine account ɗina na Instagram wanda ke buƙatar ya bibiye ni a can. Bidiyon mu na yau, yan uwa, bidiyo ne mai matuƙar amfani sosai ta yadda zai maida maka wannan fotunan naka da kake da su bidiyo. Bidiyon ba irin bidiyon da ka saba gani ake yi a waya ba, a'a, wannan bidiyo ne zai ma mai kyau sosai saboda application ɗin da za mu yi amfani da shi application ne na kuɗi. Amma yau ina cikin bincike ko sai na sami wanda misali aka ɗan yi hacking ɗinsa wanda mutane za su iya amfani da shi ba tare da sun biya kuɗi ba. Don haka na ɗauko shi na ce zan zo na yi mutane bayaninsa saboda za ka ji daɗin amfani da shi. Don haka ni na ma ɗan fara amfani da shi kaɗan. Da haka ba tare da na matsa ma da bayani ba, ɗan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu ta Mubaraki TV, ko kuma ka manta baka danna mana wannan kalmar ma'ana subscribe, ɗan taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna ta sai ka danna alamar ƙararrawa ta da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon da nake gabatar ma a daidai wannan lokacin ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar like, domin kullum muna faɗa hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa bidiyon ya yaɗu kowa ya gansa. Da haka yanzu na tabbatar da ka shirya kallon wannan bidiyon, mu shiga cikin bidiyon. Yan uwa, channel nan ta nauyin wannan bidiyon ita ce Abubakar Network TV. Wannan channel ce da ta yi suna gurin kawo bidiyoyi da suka shafi ɓangaren technology, abin da ya shafi waya, ya ake haɗa ta, ya ake kwance ta, ya waya take, ya komai irin wannan bidiyoyin. Kamar yanzu misali wannan bidiyon na shi ka kalla, za ga yadda ake kwance iPhone 11 ne da abubuwan da suke cikinta. Da haka na tabbatar da wannan channel din za ta iya burge ku. Za mu ajiye muku link din wannan channel din a ƙasa gurin description da gurin comment na farko, sai ku je ku taimaka ku yi mai subscribing domin ku ƙara mai ƙarfin gwiwa ya ci gaba da kawo abubuwa masu amfani. Mu ma gashi kun masa subscribe, da haka muna roƙon ku ku yi mai subscribing domin ku ƙara mai ƙarfin gwiwa. Dan abin da zaka fara yi shine idan ka zo ka shiga Play Store kamar yadda muka saba shiga, ka rubuta sunan wannan application din, ba lallai ka same shi ba, ko da ka same shi na kuɗi ne sosai kuma baya yi a wasu ƙasashen. Da haka muka nemo muku wanda aka yi amfani da shi, wanda misali aka yi hacking ɗin shi ya kasance kamar an biya kuɗin, za ka yi amfani da komai da kake so kuma kowace ƙasa kake za ka iya amfani da shi. Da haka kawai za mu zo, zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a ƙasa gurin description, sai ku je ku bi shi ku ɗauko wannan application. In ka danna link ɗin kai tsaye kawai zai kawo ka nan, misali a Opera ka kowace ce, ko na ce a browser ka, kowace iriyar browser ce. Kai tsaye kawai za ka zo ka danna nan. Kana danna nan zai kawo ma nan ya ce za ka fara downloading. Kamar yanzu kashi yanzu ya ce mun na yi downloading din shi, ina so na sake ne, sai na ce a ba na so na sake, amma kai sai ka danna downloading. In kana downloading nan zai ce ma ka samu ka bi a hankali saboda application din zai baka matsala, zai kaza zai kaza, ko ka ƙyale shi kawai. Sai ka fito misali haka, sai ka zo ka installing din shi. Bayan ka gama installing din shi sai ka bashi duk wata dama da ya nema wadda ake ba wa kowane application kamar yadda muka saba, ba sai mun yi bayanin wannan ba. Kai tsaye application din zai zo ma kan waya kamar haka, za ka gan shi Vidders, gashi kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye sai ka danna shi. Kamar yadda na faɗa da farko zai tambaye ka irin bani dama ne kaza ne kaza, duk sai ka bashi a farko. Daga nan zai fara kawo ma wannan. A nan zai kawo ma nan for you, nan zai kawo ma film, nan zai kawo ma ni clone, ga su dai abubuwa ne iri-iri wanda kake so zaka zaba. Yanzu misali mu zaɓi kalar bidiyo wannan, ba mu da irin fotunan da suke kai. Misali yanzu mu ce mu zaɓi misali fotunan ka, wasu fotuna kake so ka sa a irin bidiyon nan, misali wani irin salon bidiyo kake so ka haɗa. Kai tsaye misali yanzu sai ka zo ka nemo fotunan ka, misali yanzu na sa wannan, na sa wannan, nan guda takwas aka ce ake so, na sa wannan, na sa wannan, misali na sa wannan, na sa wannan, kawai dai fotuna wanda suka yi guda takwas, ga sai yanzu sun kai guda takwas. Kai tsaye sai danna OK. Nan gashi nan inda aka rubuta OK ɗin nan, sai ka danna shi. To daga nan zai dan fara searching, yana dan buƙatar network. In ya gama zai kawo ma, kun gani gashi nan yanzu ya haɗa ma da salo mai kyau wanda zaka ji daɗin sashi a Instagram ko kuma a WhatsApp ɗinka. Kuma zaka iya canza kiɗan. Misali yanzu in ka danna haka zaka iya zuwa ka gyara komai.
Ka canza duk wani abu da kake so ka canza, ka canza mai kala, kowanne wanda kake so ka canza mai kala. Za ka iya sa wani hoton ya replacing din wannan. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo a nan, za mu iya ƙara mai kala mu mai da shi circle. Yanzu don haka wannan mu bar shi kamar yadda yake. Yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi nan wannan mun mai da shi blur. Gashi nan wannan kana kallo abin yayi kyau sosai da sosai. Mutumin ya kasance shi kadai, bayan shi kuma ya kasance wannan. Wannan ba ƙananan wayoyi ne suke wannan ba. Kai tsaye kawai sai ka danna nan OK. Bayan ka danna kawai zai kawo ma haka. Zaka iya zuwa nan ka danna nan, gashi nan gurin sautin nan, alamar music, sai ka danna. Misali zaka iya danna nan local. In ka danna local ɗin nan, zai kawo ma misali duk waƙoƙin da suke kan wayarka. Kai misali nan zaka iya ɗaukar duk wata waƙa da kake so ka sa a kan wannan. Misali yanzu kana so ka ɗora waƙa a nan, ba ni da waƙa da na sa ta kunji. Kawai kana sa waƙar shikenan, kawai sai ka zo ka danna nan. Kana danna nan shikenan, waƙoƙin za su kasance lafiyayyu kuma za ta kasance akan wannan bidiyon naka da ka haɗa. Bayan ka gama haɗa bidiyon, za ka iya zuwa nan misali ka ce kai playing ɗin shi. Gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani, wallahi wannan ya fita sosai da sosai. Da haka in kai playing ɗin shi yanzu kana kallon me ka haɗa. Kai tsaye za ka zo ka danna nan. Bayan kun danna nan, sai ka zo ka danna nan download kamar yadda kuke kallo, sai ka danna. Bayan ka danna shi, to yanzu zai yi saving ɗin wannan bidiyon akan wayarka. Kuma za ka iya yin saving ɗin shi a Instagram ɗinka ko kuma a Facebook. Amma ni na fi ganin misali in kai saving ɗin shi akan wayarka, sai ka je kai uploading ɗin shi akan WhatsApp ɗinka kake so, ko kuma Instagram ɗinka ko Facebook ɗinka. Da haka yanzu mun yi kala, misali bidiyo mai kalolin foto. Yanzu za mu iya canza wani. Yanzu misali za mu iya ɗaukan mai foto mutum da yanzu misali mu ɗau wannan. Kamar yadda kuke kallo, zai nuna maka ga yadda wannan yake yi. Kai tsaye mu danna nan make video. Bayan mun danna, sai mu zo misali mu zaɓi hoto. Da haka ne matsa na je na zaɓi wani hoton da na miƙe. Misali wannan, gashi kamar a miƙe nake. Da haka sai ka zaɓi hoton. Yanzu da na zaɓa, gashi nan yana searching, yana searching. To yanzu za ku gani, gashi nan yanzu yana searching, yana gamawa zai kawo mana, mu ga me zai yi. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya gama, ya kawo zagayen da yake sawa. Za mu iya gyara shi. Misali in muka danna nan kamar haka, sai mu zo mu danna nan blur kamar yadda kuke kallo, sai mu jira shi saboda yana da buƙatar network mai ƙarfi. Bayan ka gama duk wani gyare-gyare da kake so, background ko menene kake so, kai tsaye zaka iya canza kiɗa kamar yadda muka canza wancan. Kawai zaka iya zuwa nan misali ka sai save. Kana danna save, sai ka zo kai downloading din shi. Kamar yadda kuke kallo, wannan ma yayi kyau. Ƙarshen wa wanda yake bi na a Instagram ɗina zai ga wanda na hada da kuma wanda zan hada nan gaba, saboda application din yana da abubuwa sosai da sosai. Zan yi ƙoƙari na ga na hada wasu na dora sa Instagram account. Ok yan uwa, duka duka anan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan bidiyon ya burge, kada ka manta ka danna mai alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani wanda za su ci gaba da burge ku. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullah.